'Yan Kannywood, ku taimaki Gatari Magaji fa. Ku kawo ɗauki, ku taimaki Gatari Magaji. Gatari fa zai mutu. Wai ba ku ganin yadda wannan bawan Allah ya koma ne tsakani da Allah? Ya yi raga-raga, talauci ya mai raga-raga, ya ragargaza shi, ya mai lilis. Dan Allah ku duba fa, sai ka ce ana huda da shi. To ko huda ake da Gatari, ai bai kamata ya kaca-kaca haka ba. Ya biya kurce, ya ɗaɗe, ya zuge, duk ya fita kamannin shi. Ya wuto first level, ya wuto next level, gashi yanzu ya shigo mulkin Tinubu. Duk wani alkawari da Buhari ke da shi ya cika akan Gatari. Yanzu gashi yana ansan. Kuna ganin a yanda Gatari ya kawo matakin nan zai iya ansan gaba ɗaya mulkin Tinubu ne? Shekara 2 yanzu muna magana ba, akwai irin in Allah ya sa Tinubu ya wuce, akwai sauran shekara 6 a gaba. A halin da Gatari ke ciki, rai Allah ke ɗaukar rai, amma kuna ganin ba wani ikon Allah ba Gatari zai tsallake? To wallahi ku taimaka ku kawo ceton rai. Gatari fa ya kai geji fa. Gatari fa ya fita a hayyacin shi fa. Har dan ba fa na ga kwanaki Gatari fa ya ji ya ce zai yi. Kawai sai ga Gatari a gidan dambe zai naɗa sani, wai ya koma harkar dambe. Yanzu in Gatari aka ce yana dambe, ya to zai mutu kenan. In yanzu da ya je yanzu wani ya dage ya dan ƙara mai hannu a bai, shikenan sai ya mimmiƙe kawai, sai ya kalla sama, shikenan ya tafi. To ƴan Kannywood, duk da cewa mun dakatar da taimakon waɗanda ta ƙare musu a Kannywood su zo suna koke-koke, muka ba da shawaran kuma duk waɗanda suke da dama su yi amfani da damar su saboda halin rayuwa gaba kar su zo su faɗa wanda na sani su zo suna koke-koke sa neman taimakon jama'a. So a nan ina so da Allah mahukunta Kannywood ku taimaka ma wannan bawan Allah, ɗan uwanku ne, wato Gatari Magaji, ku taimaka mishi da jari, kuma ba wai ƙaramin jari ba, in so samu ne Allah ya rufa muku asiri da yawan ba wai dan yanzu miliyan 5, miliyan 10 ba ta ceto shi daga halin da yake ciki ba. Kun riga kun bari talauci ya riga ya mai kamun kuku, ya mai ɗaurin damin minti, ya ɗaura sama, ya ɗaura ƙasa. To da Allah ku samu ku haɗa mai koda miliyan 20 ne ko miliyan 30, ku bashi ya je ya riƙe kanshi, shi ma ya rayu cikin ƴanci, cikin farin ciki ta hanyar da kowa ke yi. So ba wai iya mata ne naku ba, kowa ma yana buƙatar taimako idan ya shiga wani yanayi wanda yake ya kamata a taimaka mashi. So idan kuma kuka ga bidiyon kuka yi buris, Gatari, idan ka ga bidiyo na, so za ka iya min magana ni insha Allahu zan yi abin da na ga zan iya samu lokaci in yi magana ka bani akan number ka in yi bidiyo, sai in roƙa maka al'ummar Annabi da su taimaka maka, su haɗa ma kuɗi su baka kai jari ka riƙe kanka insha Allahu. So saboda halin rayuwa ba wanda ba zai iya shiga wani yanayi ba, dukan mu nan ba mu wuce kaddara ta faɗa mana mu zo ya kasance ma mu zo mu nemi taimako a wurin jama'a ba. So neman taimako ba wai gazawa ba ne ko wani abu, a'a, in dai ya kasance cewa ka shiga wani ya ka iya neman taimakon jama'a, amma fa ka sani kai amfani da damar ka, duk wanda yake dama fa ya amfani da ta, ka kafa kanka, ka kafa kanka, yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. Gatari Magaji misali ne, ga nan kuna ganin shi ya mokaɗe yadda ka san ana kiɗa a kan shi, duk ya biya mokaɗe ya fita hayyacin shi. To da Allah jama'a, ƴan uwanmu na Kannywood wanda Allah rufa masu asiri, Allah ku yi haƙuri, ku taimaka ku ceci rayuwar wannan bawan Allah tun yana da saura, kai ya zo kuma ya zo ya rasa rayuwar shi sakamakon talauci, ya zo ya kashe shi kisan farar ɗaya a ɗaki, ya zo ya mutu talauci ya kashe shi. Da Allah ku taimaka, ku taimaka ku ceci rai. Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah kuma ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta. Allah ya sa mu dace.